Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Fito mata a gaba ɗayan jikinta.
Kuma gashi boka bai nan. Haka ma wata rakiya ta zo nan, ita ma haka abin da ya samu da mijinta kenan.
Ni ma ina zuwa rafi ne na dawo na samu duk jikinta duk ƙurajen nan.
Iri ɗaya ne da na Malam Idi. Bari in ɗauko miki sauran maganin da na ga boka ya basu. Ita ma a je a jiƙa a ruwa a yayyafa mata.
Ga magani nan na karɓo miki daga gidan boka ɗan Sara. In Allah yadda za ki samu lafiya. In Allah yadda za ki tashi Umma, ba za ki mutu ba.
Saude, wannan wani irin magani ne wannan kika samu? Da jikina ya ƙara sakewa.
Umma, za ki warke insha Allahu.
Saude, ciwon ya ƙaru da yawa. Mutuwa zan yi, Saude.
Ba za ki mutu ba Umma. Za ki samu sauƙi. Umma, ko na kai ki gidan boka Gagara Badau? Bari in goya ki Umma, in kai ki gidan boka Gagara Badau.
A'a, kar ki taɓa ni Saude. Kar ki taɓa ni. Domin kar ki kwashi irin wannan ciwon nawa.
Idan na kwasa, boka zai mana magani. Idan kuma ba shi da magani, duk mu mutu, haka Allah ya so.
A'a Saude, ki bar ni in mutu ni kaɗai. Domin ba na so in mutu. Ban bar kowa ba.
Ni ma ba na so na zauna a duniyan nan ni kaɗai. Ba zan iya miki magani ba. Amma duk inda magani yake zan kai ki.
Sa ba ku kawo shi da wuri ba har ƙurarrajin yayi yawa a jikinsa.
Ai kusan lokaci ɗaya suke fito masa boka. Abin ya gigita mu.
Kusan nima hakan ɗin ce ta faru, cikin ƙanƙanin lokaci suka hito mishi.
Boka ka taimake ni. Ita kaɗai ce da ni, boka ka taimaka min.
Wai mai haka ne? Menene haka ne? Wai me haka ne? Wani irin al'amari ne wannan? Me yasa kuke mun haka ne? Ku jira nan ina zuwa. Koma da su gida. Wannan magani zai rage musu raɗaɗin ciwon jikin, kuma cutar ba za ta ci gaba ba. Kafin mu je mu gano maganin da zai zo ya kashe ciwon gaba ɗaya, ku tafi da su.
Ba zan warke ba Saude. Ni na san zan mutu.
Sannu Umma. Ki yi haƙuri. Mun zo inda waraka take.
Ba zan warke ba Saude. Mai da ni gida, kar mutu a titi.
Umma. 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 Baka! Baka gagara badau! Baka! Baka gagara badau!
Saude? Lafiya?
Umma ce ta rasu yanzun nan.
Umma? Na shiga uku.
Rayuwata ta lalace. Na rasa gata. Yau na zama marainiya.
Kinga, kwantar da hankalinki. Bari in je in sanar da malam, kin ji ko?
Boka.
Ranka daɗe.
Gari na fa ya rikici. Al'umma ta sai mutuwa suke. Annoba ya zo ya baibaye garin nan nawa. Ga macijiyar nan kuma ta zo sai kashe mutane take. Shin me yake faruwa ne, boka? Ina so in san me yake faruwa.
Ranka daɗe, ai na baka wannan labari. Wannan cuta dai ban san irinta ba. Haka ita ma macijiyar ban san irinta ba. Amma ranka daɗe, ka bani lokaci zan je in yi lalube in zo maka da labari.
Boka, wani irin lalube? Sama da mutum 10 sun mutu a rana guda, kuma a ce za a mun lalube? Wani irin lalube ne wannan?
Ranka daɗe, mutuwa ta ƙare. Domin na haɗa wani magani da kan maciji kuma na gwada shi a kan wani. Kuma ranka daɗe, gobe zan je.
Saude, kowa ya fahimci yadda kike ji domin an san irin shakuwar da kike da mahaifiyarki. Amma dole ne duk da haka sai kin yi haƙuri domin ita ta riga ta tafi. Ke kuwa kina da rayuwa a gaba wadda zaki.
Sannan kuma duk yadda zaki nuna damuwarki, ita ba za ta sani ba. Balle ta yaba miki. Abin da kawai zaki yi din ta san kin yi shine addu'a domin ta same ta a can inda take.
To, mu sai dai mu ce Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya ji ƙanta.
Na gode da shawarar da kuka bani. Kuma in Allah ya yarda zan yi aiki da shi. Amin amin, na gode.
Sannu ba. Na ji daɗi da na zo na same ki kaɗai. Domin na zo na ɗauke ki ne mu tafi.
Ka tafi da ni ina kuma?
Gidan kakata. Kin ga in kina zaune a nan, abubuwan da za ki riƙa gani na cikin gidan za su sa ki riƙa tunawa da Umma saboda shaƙo da kuke da ita. Amma in kika zo muka koma gidan kakata, ina ganin hankalinki zai kwanta a can. Ba abin da zai ɗaga miki hankali. Har zuwa lokacin da za ki koma gidana, ma'ana bayan na aure ki kenan.
Idan ka tafi da ni gidan kakarka, ba ka zaton abin da mutane za su ce?
Wa ya gaya miki a zamanin ana biye ta mutane? Kar da ma ki yi la'akari da abin da mutane za su ci. Wannan kuma bai kamata ma ya zama dalili zai sa alheri ya same ki sa kafa ki shuri ba. Kin ji ko? Saboda haka ki kau da kai daga maganar mutane. A halin da ake ciki fa na riga na gaya wa kaka kuma ta amince da hakan.
Na gode da kulawarka. Yanzu yaushe ne za mu tafi?
Eto, zuwa an jima rana ta faɗi, ki kwashi abubuwan da ke tunanin kina buƙata. Zan zo sai mu tafi.
Na gode da kulawarka a gare ni.
Fada na sane.
Da irin tashin hankalin da kuke ciki. Hankalin fada bai kwanta ba har sai da boka ya samo mana maganin annobar da take damunmu, take ta kashe mana mutanenmu ba dare ba rana. Boka ya gano cewar wannan cutar na kwance ne a cikin ruwa da muke sha. To don haka fada ta yi umarni da kada a sake amfani da wannan ruwa sai ruwan wani gari. Sannan fada za ta yi bincike kuma ta sa boka lalle ya gano menene yake faruwa haka, me yasa ruwanmu ya zama haka. Idan wasu ne, boka zai gano mana su kuma za mu yaƙe su, domin duk faɗin garin nan ba waɗanda suka fi mu jarumai da mayaƙa. Don haka zan yi umarni ga boka ya tashi ya yi muku cikakken bayani. Boka.